Tarbiyya na biyu shine tarbiyyantar da kai wajen girmama miji. Wata uwar a gaban ɗanta za ta zagi mijinta kaf, a gaban ‘yarta za ta yi wa mijinta rashin kunya iya son ranta. Ai karatunmu na baya mun ce al'ummu hiyal madrasa, uwa ita ce makaranta. To ai saƙo kike bashi. Wallahi duk uwar da ba ta girmama uban ɗanta, ɗan ba zai taɓa girmama shi ba. In dai a gaban ɗanki namiji za ki dinga zagin mijinki, kina masa rashin kunya da rashin mutunci, to ɗan ba zai taɓa girmama shi ba. Haka kuma uba, in zai tsaya a gaban ɗansa ya dinga tozarta matarsa, yana wulaƙanta ta a gaban ɗansa, to ɗan ba zai taɓa girmama matarsa ba. Shi ma in yayi aure, yadda ya ga ubansa yake maltreating uwarsa, haka shi ma ɗan zai dinga maltreating matarsa. Kun ga tarbiyya ta samu me? Ta samu naƙasu. Haka uwar da take yi wa mijinta rashin kunya a gaban ‘yarta, ita ma ‘yar ba za ta taɓa girmama mijinta ba. Haka za ta dinga yi wa mijinta rashin kunya a gabansa. Saboda mamanta tana yi wa babanta rashin kunya a gabansa. Wannan duka muna yi ko ba ma yi? Wata a gaban ‘yarta baban zai je ya yi cefane, ya dawo. Kayan miyan kawai ta gani a leda, bata san gwagwarmayan da ya yi ya samu ba, halama bashi ya ciwo. Kawai ɗan samun delay na rashin kawowa da wuri shine ya hanzuka ta, yana kaya sai ta wurgar da ledan, kayan miyan su watse, sai yanzu ne kaga daman kawowa, ni baiwarka ce da sai yanzu zan tashi in ɗora abinci. To wallahi adashe kika saka, wata ran sai mijin ‘yarki ya kira ki a waya ya ce wance ta min kaza, sai ki ga abun ashe daman ke kika yi.